Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 13 na marubuciya Rahama Kabir. Bashir da ya dawo gidansa ya zauna a falo yana duban matarsa Rashida Maman Zina, sai ya soma ba ta labarin auren Habib. Rashida dafe ƙirji ta yi tana jero salati. Amma Habib bai kyauta wa Batul ba, kamar yana jira ta bar gida. Gaskiya ya ci amana. Da wanne za ta je da rasuwar Hibba ko ƙarin aure? Ni kaina da nake namiji ya bani mamaki da haushi, wallahi daga shiyar uwarsa suna da son zuciya. To wai ka yarda da zancen haɗa su aka yi? Ƙarya yake yi dama tuntuni ƙila yana shirin yin hakan bai samu dama ba sai da ya ga Batul ba ta gidan alhakinta zai bar shi ba zai bar shi ba kuwa. Shi da ya kamata ya dage wajen ganin an kama wanda ya kashe Hibba amma ya tsaya shirme. Allah ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. To ai ba shi da asara tunda ba kamarsa ba ce. Allah ya saka wanda aka zalunta. Ta faɗa tana jin zafin abin da zuciyarta. Haka suka kai kusan 12n dare suna zancen tare da mayar da magana. Washi gari ya kama ɗaurin aure. Ni kan Batul ina zaune a ɗaki ina karyawa tare da Yadukko. Wayata ta soma ƙara kamar ba zan ɗauke ta ba. Daga inda na saka caji ba zan ɗauko ba. Yadukko ta ce ai gwara na ɗauko na ga wa ke kira. Ina zuwa zan ɗauka kiran ya tsinke. Duk da haka na ɗauki wayar na koma mazaunina. Ina zama kiran Maman Zina ya shigo wayata. Na ɗauki gutsuran ƙosai na sa a bakina ina kallon wayar har ta tsinke. Yadukko ta ce, me yasa baki ɗaga ba? Kika sani ko wani uzurin ne ya sa mai kiran bai haƙura ba? Ta ce idan na ɗauka ƙosan nan sai ya sandare saboda Maman Zina akwai ta da hira. Sai na gama karyawa zan kirawo. Yadukko ta yi murmushi tana cewa ai na yi sa'ar maƙociya tana da kirki. Haka muka dinga hira har muka gama. Yadukko ta fita ni kuma na katse na kwashe kayan na fita da su wajen wanke-wanke na dawo na zauna. Ina ƙoƙarin kiranta sai gashi ta kuma kirana. Na ɗauka da sallama muka gaisa na ce ki yi haƙuri. Uzuri ne ya riƙe ni ban ɗauka ba ina shirin kira sai gashi kin kira. Ta ce ba komai dama ina so ki zo gidana ne don Allah. Wani abu ne babba ya taso nake so ki gani. Maman Zina me ke faruwa ne? Batul maganar ba zai yi a waya ba shi yasa nake roƙon ki alfarma da ki zo yanzu. Kin san bana zuwa ko ina don har yanzu jiki bai da bai ta daidai ba, ta faɗa. Maman Zina ta ce na sani Batul dole ce ta saka na ce ki zo don Allah kuma kar ki faɗa wa Habib don kar ya hana ki zuwa. Amma ta ya za ki ce kar na faɗa mashi sai na fito ba da izininsa ba ko da yake ya amince mini fita idan uzurin hakan ya kama. Bari na yi wanka na fito tun da kin matsa dama akwai kayan da nake son ƙara ɗiba a gidana. Ta ce wa aminiyar asali sai kin zo, cewar Maman Zina. Sai muka ajiye wayar na miƙe na fita zuwa ɗakin Yadukko na ce mata. Yadukko wai kin ji so take na je gidanta akwai wani abu da take son faɗa mani mai muhimmanci. Ni dai na amsa mata zan je amma gaskiya ba za ni ba sai dai ta ji shiru. Haba Batul tun da kika ji ta matsa kawai ki je kuma ta san halin da kike ciki gaskiya ba ƙaramar magana ba ce ki daure ki je ko da ba za ki zauna ba ki dawo. Tun da kin ce na je bari na yi wanka amma cikin raina ba na son fitar. Ya za ki yi ai Maman Zina ba baya ba matar tana da mutunci da kirki kin yi sa'ar maƙociya. Na yi murmushi ban ce komai ba don gaskiya Yadukko ta faɗa Rashida akwai kirki saboda hulɗa da ita ya sa na ƙara wayewa Na san kan duniya, kuma sanadinta ne na koma Islamiyya, makarantar mu ɗaya, sai dai ni a aji biyu nake, ita kuma tana aji huɗu. Tare muke zuwa mu dawo gida. Idan wani abu ya taso na shawara ni take nema, haka ni ma ita nake fara faɗa matsalata kafin kowa ya ji, kuma ta bani shawara mai kyau. Dama sai hali ya zo ɗaya ake abota. Hakika Maman Zina alkhairi ce a tare da ni, don fannin girkin zamani da kwalliya duk gunta na koya. Hatta salo da sauran abubuwa duk ita ta koya min. Shi yasa babu abin da za ta nema a gurina ba zan iya mata shi ba muddin bai fi ƙarfina ba. Ko da na ce ba zan je kiran da ta yi mani ba, har raina ba haka ba ne, na dai faɗa ne saboda ba na son zuwa. Sai na fito na nufi kicin na ɗibi ruwan zafi na wuce bayi na wanka. Ba jimawa na fito na shirya sauri-sauri don ba na so lokacin sallar Juma'a ya yi mini a can ban dawo ba. Na duba agogon wayata na ga 11 saura kwata. Na saka wayar a ƙaramar jakata, na saka hijabi, na faɗa wa Yadikko na wuce. Ta yi mana dawo lafiya. Na fito na samu napep drop har ƙofar gida don ba na son ɓata lokaci. Da masu hawa da sauka, muna isa na sauka na biya mai napep na wuce gidan Maman Zina. Ko da na yi sallama a tsakar gidan sai gashi ta fito sanye da hijabi kamar jirana take yi, don dama ta faɗa mijinta za ta je wani biki na family ɗinsu. Tana murmushi ta ce, "Har kin ɓata lokaci Batul, na so kin zo tun ɗazu kan a ɗaura." A ɗaura me? Ke dai mu je ki raka ni, amma mu fara shiga gidanki ki ga abin mamaki. Allah ya sa kin ɗauko makulli buɗe gidan. Ta ce na ɗauko saboda zan ɗibo wasu kayana. To amma me kike son faɗa mani ne? Ai na yi zaton maganar a gidanki za mu yi. Batul, ai gani ya kori ji, gwara mu je da idonki ki gani kafin labari ya biyo baya. Murmushi na yi tare da bin bayanta da ta wuce ni ta nufi fita daga gidan. Muka isa ƙofar gidana muka buɗe, sai muka shiga ciki. Na buɗe ƙofar ɗaki wanda ina turawa ƙamshin sabon fenti da turaren wuta ya daki hancina. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na shiga ciki, ganin falonsa ba share, ga sabon fenti har da sabon labulaye, na shiga mamakin yaushe Habib ya samu kuɗi ya mini wannan gyaran. Na buɗe ɗakina na ga kayan ɗakin Hibba, katifa a jingine a bango, ga kayan sawarta da tarkace. Na mayar da ƙofa na rufe, na isa ɗakin Habib na buɗe, shi ma ya sha fenti sai ƙamshi yake yi. Na koma na duba ɗakin Hibba na ga an zuba sabbin kayan furnitures. Na juya na koma kicin, nan ma mamaki ya kuma cika ni da na ga an matsar da kayana an zuba sabbi a gefe guda. Maman Zina na biye da ni a bayana har muka gama duba-dubanmu. Na juya ina cewa lallai gani ya kori ji. Yaushe Habib ya samu kuɗi haka ya mayar da ni tamkar wata amarya? Ƙila ya yi tunanin ɗakina zai riƙa da ɗaga mana hankali in ina ciki saboda a nan Hibba ta rasu, shi yasa ya mayar da ɗakina ɗakin Hibba. Batul, in kin gama zuba ki zo ki ƙarasa don ba ki gama ganin komai ba, shi yasa na ce mu fara nan. Wai me yake son faɗa mani ne? Wallahi kaina ya kulle. Na ga dai gashi an yi mini gyaran gida. Kuma wallahi har cikin zuciyata na ji daɗi. Allah ya faranta wa Habib kamar yadda yake ƙoƙarin faranta mani. Ni kawai Maman Zina ta ce, kana ta yi gaba da sauri, na bi ta a baya ina cewa ta tsaya na ɗauki kayana da na ce ina so zan ɗiba. Amma ba ta saurare ni ba har ta tsaya a ƙofar gida ta soma tare mai napep. Ganin bata kula ni ba ya sa na rufe ƙofar gidan na isa napep na shiga don har ta zauna a ciki sai ya wuce da mu. Yadda na ga damuwa a fuskarta ya sa ni yin shiru ba don na so ba, sai da muka hau kan hanya sosai Kafin na ce mata, "Maman Zina, ga dukkan alamu akwai abin da ke damunki, don Allah ki faɗa min tun kafin zuciyata ta yi rauni." Batul, bakina ba zai iya yi miki bayani ba a yanzu, amma mu je mu dawo sai ki ji komai bayan idonki ya ga komai. Shiru ne ina nazarin maganarta domin ta kulle mana kai. Duk yadda na so na hasaso lamarin na kasa. Nisan da na yi a tunani ya sa ban kula da inda muka dosa ba, sai da na ji ta ce wa mai Napep in ka yi kwana a layin farko, kafin na kalli hanya na ga gidan Habib muka nufa. Dan mun sha zuwa tare da ita daga Islamiyya mu biya mu gaishe da Umma kafin aika mata da tambaya mun sha kwanar layin. Na hango dandazon maza a ƙofar gida sai abinci suke ci. Ta cewa mai Napep ya tsaya muka sauka, sai ta miƙa masa kuɗi ya ba ta canji, sai ta kama hannuna muka wuce ƙofar gidan. Sai kallon su nake domin na gane wasu daga ciki akwai yaran shagon Habib da wasu abokansa da na waye su a lokacin. Na ji gabana yana faɗuwa, na kasa da tunanin da ƙwaƙwalwata ke aika wa zuciyata. Muna shiga gidan muka tarar da mata sai hada-hada suke yi, wasu suna cin abinci, a taƙaice ƙware-ƙwaryar biki ake yi wanda ni ban san na meye ba. A sani na duka ƙannen Habib sun yi aure, ba wata budurwa ko saurayi a gidan sai 'yar Salamatu da take zaune da Umma wacce bata wuce shekara 14 ba. Yadda kowa ke busy ba su kula ni ce na zo ba, sai a lokacin da Habib ya fito daga ɗakin Umma yana saba malam malam ɗin shi, yana gani na ya daskare a tsaye a wajen. Kalmar da na ji Salamatu na cewa a bayan Habib da bata gan mu ba ya sa ta haɗo mini duk abin nan ƙwaƙwalwata ta gama tattara duk abin da yake faruwa. Angon Saratu miji a wajen Batul, gida biyu maganin gobara. Ta kasa ƙarasa maganar ta ne a lokacin da ta yi tozali da ni ta daskare a wajen muna kallon kallo. Haka Aliya da Lawisa da Umma suka fito su ma suka yi mutuwar tsaye. Kallon su kawai nake, jikina yana rawa, ƙafafuna suna neman gaza mini, amma haka na dake na ƙara kama hannun Maman Zina da nake jin jikinta ita ma yana rawa, wanda na hango tsabar masifa ce ke cinta. Kafin na yi wani yunƙuri, Salamatu ta riga ni magana da cewa, "To Rashida munafuka, hankalinki ya kwanta tunda kin faɗa wa Batul, kin ga kin sauƙaƙa mana wajen isar da saƙo. To da kika ɗauko ta kika kawo ta, kina zaton fasa auren za a yi? To an riga da an ɗaura, sai ki rungumi ƙaddara. Allah ya nufa Habib mijin Saratu ne. Kayya, kin yi asara Salamatu. Insha Allah sai Allah ya saka wa Batul abin da muka yi mata, kuka yi mata. A dai rage munafunci domin su ne a ƙasan kafirai a cikin wuta. Ranar ƙiyama sai dai ki ja ta ki mayar da ita inda ta fito. Ba za mu fasa shagalin bikinmu ba, kuma insha Allah nan da wata 9 Saratu za ta dire mana sabon ɗa, mu yi ayyiriri mu sha suna," cewar Aliya. Umma ce ta daka musu tsawa, "Ba na son sakarci, bai dace a tsaya musayar yawu ba. Batul, tun da kin sani yanzu shigo ciki ɗaki mu yi magana ta fahimta. Habibu, mu je ciki." Ta ce tana duban Habib da ke gyara mazaunin hularsa, gaba ɗaya ya rasa laka a jikinsa, kunya ta gama rufe shi. Zuciyata na ji ta buga da mugun ƙarfi. Nan take wani irin nishi sai ga jini ya soma fita ta hancina, sai kuma na yi wani tari sai ga jini ta bakina kamar an fusgo shi. Da sauri Rashida ta kama ni tana cewa, "Na shiga uku Batul, jini kike fitarwa, mu je na kai ki asibiti." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin ne Habib ya matso zai kama ni, na sa hannu na ture shi. Umma tana faɗin gara a je da ni asibiti, ban saurare su ba, na juya da nufin barin gidan. A nan ne na yanki jiki na faɗi. Al'amarin Namir kuwa Ko da suka isa asibiti, emergency aka wuce da Amira, wanda likitoci suka ɗauka accident suka ba ta taimakon gaggawa ta farfaɗo, amma baccin ya ƙara ɗauke ta. Bayan sun ɓata lokaci a kanta suka daidaita komai, sai likita ya saka nurses suka gyara mata jiki, suka saka mata kayan masu jinya da suka ajiye saboda irin haka. Bayan komai ya daidaita, likita ya ce Namir ya same shi a ofis. Sai ya yi gaba, shi ma ya bi shi a baya, Anas ma haka. Da suka shiga ciki sai suka zauna. Anas na tsaye, likita ya ce cikin kulawa, "Amma gaskiya an auna arziki, accident ɗin ya zo da sauƙi. Sai dai ta samu karaya a hannun damanta. Idan kuna so a yi mata ɗaurin asibiti yanzu sai na saka a yi mata. In kuma na gida za ku yi ba damuwa, mun ba ku dama. Mun ɗaura ta kan magunguna, insha Allah za ta samu lafiya nan ba da jimawa ba. Zan tura komai reception sai ku je ku biya kuɗi." "Mun gode likita, bari mu kira gida mu ji wane ɗaurin suke so a yi mata." "Hakan ya yi kyau, sai na ji ku," cewar likita. Suka fito ba tare da sun warware masa ba accident ba ne. Ni kam na ce wani irin likita ne da zai duba ta amma bai iya gane komai ba. Namir suka koma ɗakin da aka kai Amira, suka samu bacci take yi, sai ya ce Aliyu da Hanifa su biyo shi su je ya kai su gidan Hajiya. Anas ya zauna ya jira ya dawo. To suka ce mishi, suka fito suka nufi gidan Hajiya. Namir ya rasa me zai ce wa iyayen shi saboda bai san yadda za su ɗauki lamarin ba. Ko da suka isa ya fakin suka shiga, cikin zuciyarsa cike da tashin hankali suka samu Hajiya a falo. Yadda ta gansu ya sa ta shiga tambayar Namir. "Ya na gan ku haka, me ke faruwa? Ina Amira da Anas?" "Hajiya, suna asibiti, Anti Safina ta daki Adda Amira," cewar Hanifa. Namir sai da ya ji wani iri ya manta shaf ya gargaɗi yaran saboda bai so Hajiya ta san maganar ba a yanzu sai an sallamo Amira. "Ban gane me kuke cewa ba, Namir, yi mini bayani yadda zan fahimta." "Hajiya, Amira tana asibiti ba ta da lafiya, kuma likita ya ce ta samu karaya a hannu, shine na zo mu ji ya za a yi mata ɗaurin asibiti ko na gida. Dan likita ya buƙaci sanin wanda muke so." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin ya Amira ta samu karaya kenan? Safina ce ta aikata mata haka? Namir, kai mana bayani yadda kaina zai ɗauka. Kafin yi magana abansu ya fito daga sashen sa ya ƙaraso ya tambaya lafiya. Hajiya ta faɗa masa abin da suka sanar mishi. Ya ce cikin damuwa, "Yanzu ba lokacin sanin me ke faruwa ba ne, a yi ƙoƙarin nema mata lafiya. Bari na kira Lawali direba ya bincika mana mai ɗauri a unguwarsu, don gwara a yi mata ɗaurin gida zai fi." "Eh, ni ma na fi yadda da ɗaurin gidan, bari na shirya mu je ka kai ni asibitin. In ya so Alhaji ya zo da mai ɗaurin," cewar Hajiya. Ta wuce kicin ta haɗa kayan abinci don dama tuntuni an gama dafa taliya da miya. Sai ta zuba ruwa a flask ta haɗa duk abin da za su buƙata ta dawo. Ta ɗauki dadduma, bargo da babban tabarma. Su Hanifa suka kwashi kayan suka kai mota, kana Hajiya ta fito suka wuce tare da Namir. Ko da suka isa hankalin Hajiya ya yi mugun tashi da ta ga irin yadda fuskar Amira ta sauya, ta kumbura da ciwuka da aka saka filasta. Lokaci guda kamanninta ya sauya, sai sauke ajiyar zuciyar wahala take. Hawaye ya cika idonta tana salati a hankali ta ce, "Yanzu duk wannan baƙar azabar da Amira ke ciki, Safina ce ta dake ta?" "Wallahi Hajiya, so ta yi ta kashe ta ma, banda Allah ya kawo yaya Namir da wuri, da sai dai mu ɗauki gawarta," cewar Anas ya ci gaba da bata labarin komai dalla-dalla. Namir da yana tsaye ya yi kasake zuciyarsa sam babu daɗi. Hajiya ta ce cikin ɓacin rai, "Wallahi idan ta yi domin ta lalata auren nan ne ba ta isa ba, aure ba fashi tsakanin Namir da Amira, Kuma billahi lazi ta ci bashi, sai na rama wa Amira wannan izayar da ta yi mata. Idan kishi hauka ne, ni ne zan saita mata tunaninta. Namir ya shiga bawa Hajiya haƙuri a kan ta bari da kansa zai ɗauki mataki. Cikin zafin rai ta katse shi. Dala yi mini shiru, ta lasuru wani talaɓaɓo da kai. Duk ba kai ne ka jawo ba, da ka bari an faɗa mata duk haka ba za ta faru ba. Da ka je Katsina ka samu Amira, kun tattauna, da ka je ai kun tattauna da babu abin da zai sa ta zo har ta yi mata wannan muguntar. Kuma ka saka a ranka dole ka auri Amira ba fashi. Namir shiru ya zuciyarsa san ba daɗi, baya son abin da zai ɓata ran mahaifiyarsa. Shi kansa abin da Safina ta yi bai ji daɗi ba, kuma ya ɗauki ɗamarar hukunta ta duk da a tunaninsa kamar abin da ta yi zai iya saka a fasa auren. In kuma har hakan zai tabbata sai ya fi kowa farin ciki. Sai dai gashi Hajiya tana ƙara jaddada auren, amma ya san Amira dole za ta bijirewa auren tunda ta tsallake rijiya da baya. Da wannan ya samu ɗan sukuni a ran shi tunda dama yana neman hanyar yadda za a fasa auren. In hakan ya tabbata to babu hukuncin da zai yi wa Safina saboda ta yi abin da za su samu sukuni ne shi da ita. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.